Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sake sada mu a wannan yammaci na wato Asabar 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 25 ga watan Fabrairu, shekara ta 2023 miladiyya. A lallai haƙiƙa yana daga cikin abin da yake wajibi ga ma'abota da'awa wayanda suke tafiya akan turba ta annabta, wato turba ta salafiyya, shine su riƙa bayar da amsoshi akan shubuhohi na waɗanda suka saba wa sunna, suka saba wa tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda an riga an ji fatawar malamai, wato malaman lajna, Allah Maɗaukaki ya gafarta musu, irin su a Sheikh Al'allama Al'imam Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, da kuma a Sheikh Abdullah ibn Qa'ud, da kuma a Sheikh Abdullahi ibn Ghudayyan rahmatullahi ta'ala alaihim, wanda muka gabatar tsawon shekaru 4 da suka gabata in ban manta ba. An riga an ji matsayar malaman nan akan zaɓe da musharaka cikin waɗannan majalisu na wakilci da ma dukkan abin da ya shafi demokuraɗiyya. An riga an ji waɗannan malamai sun ja kunne, sun ce haramun ne, baya halasta musulmi ya tantance kansa ko kuma ya zaɓi kansa domin shi ma ya shiga a dama da shi a cikin wannan harka ta zaɓe, ko kuma ya zo ya shiga takara domin a zaɓe shi cikin wato wani tsari wanda yake tafiya ba wato wata irin gwamnati wacce take ba ta hukunci da abin da Allah ya saukar. Wayannan malamai gabaki ɗaya suka yi ittifaki akan cewa haramun ne musulmi ya je ya sani, yana sane, ya shigar da kansa ya zama ɗan takara, ya fitar da kansa ya zama ɗan takara a cikin wato wata gwamnati wacce take hukunci da abin da yake ba Allah ne ya saukar da shi ba. Malaman nan suka ce haramun ne. Malaman nan suka ce sai dai idan wanda ya fitar da kansa a matsayin ɗan takara, idan ƙudurinsa shine ya ainihin zo ya canza wannan hukuncin zuwa ga hukunci da abin da Allah ya saukar, malamai suka ce babu laifi, yana iya fitowa a matsayinsa na ɗan takara, kuma waɗanda za su zaɓe shi su ma idan sun tantance, sun gane ƙiri-ƙiri, ɓaro-ɓaro cewa fa wannan idan ya zo ya hau karagar mulki, to zai cire tsari na ɗagutanci na demokuraɗiyya, zai dawo da tsari ne wanda yake hukunci da Allah, da hukunci da abin da Allah ya saukar, hukunci da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai tafiyar da al'umma ne akan gwadabe turba ta annabta. To wannan shine malamai suka ba da fatawa cewa a zaɓi irin wannan shugaba. Abin da ke faruwa shine masu dangwale suna da shubuhohi rututu. To wanda za mu fara ba da amsa a kai shine shubuhohin musulmai daga cikin masu dangwale. Domin wanda muke da ciwon kai tare da su, su ne 'yan uwanmu musulmai bila shak, inda aka zo magana akan demokradiyya ko kuma aka zo magana akan zaɓe, waɗanda suka fi ba da ciwon kai su ne 'yan uwa musulmai. Su ma saboda ababen sun cakuɗe musu, ba sa iya gane yawun salafawa da kuma yawun khawarijawa. To shi yasa abin ke toshe musu, ke cakuɗe musu. Idan ba salafi ya ce maka ba zai je zaɓe ba, ya riga ya gaya maka cewa abin da ya sa ba zan je zaɓe ba shine wanda ya fito takarar nan bai buɗe bakinsa ya ce daga cikin aniyarsa shine zai hankaɗe demokaradiyya ya dawo da Addinin Musulunci shine yake a ainihin hukunci da shi ba. Wannan shine dalilin da yasa salafi ice maka ba zai je zaɓe ba. To amma salafi ba salafi, idan shugaba ya hau mulki ta wannan hanya ta demokradiyya wacce take la'antacciya, to shi ɗin bai zama kafiri saboda ainihin ya shiga, ya kai ga karaga mulki ta hanyar demokradiyya ba. Wannan ba ta zama da shi kafiri. Ina fata an fahimta. Yanzu ana iya bambance tsakanin muryar basalafe da kuma muryar bakhawarije. Shi bakhawarije gani ike duk wanda ya kai ga mulki ta hanyar demokradiyya to ya riga ya zama kafiri. Bal auren bakhawarije duk wanda yake ma yin ainihin mulki in ya zamana mai zalunci ne, to ya halasta ma a mai fito na fito. Idan ya zamana ko da a ce ta hanya sahihi ya yi hau, to sai ya zo ya yi zalunci, to bakhawarije ina ganin cewa bal ya zama wajibi a fito a yi masa bore. To wannan ya kamata mutane su riƙa bambance tsakanin yawun salafawa da kuma yawun khawarijawa, khalafawa. Allah maɗaukaki ya yi mana tsari. To abin da yasa na ce musulmai ne suka fi ba da ciwon kai idan aka zo ana tattauna masail akan demokaradiyya da zaɓe shine saboda musulmai suna da kishin addininsu. Wannan kishin na addini shi yasa suke ganin cewa lallai hakika ko ta ma wace irin hanya ce ya zamana dai musulmi ya kai ga wannan. To amma shi musulmi ina tafiya ne akan tsari na Allah maɗaukaki. Musulmi la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halasta ga musulmi, wannan karatun tun a Ahalari muke karanta shi, babu waɗanda suke tafa akan shi ɗare ɗare sai salafawan gaskiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Baya halasta ga musulmi ije ya aikata wani aiki face sai ya san hukuncin Allah a cikin akan wannan aikin. To shi yasa muke ɗaukan waɗannan masail ɗin muna kai su zuwa ga malamai, malamai suna ba mu amsa. Malamai suna ba da amsa. Malaman nan na Saudiya, Allah madaukake saka musu da alkhairi, malamai ne waɗanda suke ƙarƙashin inuwar da'awar tauhidi. A ciki aka haife su, a ciki suka yi samartaka, a ciki suka yi farfara. Saboda haka sun san tauhidi ciki da waje, sun san roman tauhidi. Ina fata an fahimta. To wannan shi yasa malaman nan suka haɗu suka ba da fatawar cewa in dai fa ba tauhidin nan ba ne za a sa a gaba, to na rantse muku da Allah mutane ba za su taɓa fita daga halin ƙaƙanikayi ba. To abin da ya sa musulmai suka fi nuna rashin yarda ko kuma suka fi nuna damuwarsu shine fa su suna son a kai ga hukunci da abin da Allah ya saukar. To wannan shi yasa abin da shine yasa musulmai suka fi damuwa. In ba haka ba yanzu dan Kirista na ce mishi haramun ne zaɓe misali, Kirista ba ruwan shi, ko kuma su karan kansu wanda suka kirkiro da demokradiyya din, ai suna ganin cewa kana da hurriyatu ta'bir, kana da freedom of expression, kana da freedom of speech, as long as you are a human being, kana da wasu rights, kana da dama ka fito ka ce kai baka yarda demokradiyya ba, kana da dama ka fito ka auna tsakanin democracy and dictatorship, kana da dama ka auna tsakanin democratic government and abin nan government ɗin sojoji, kana da dama, wannan is free, kana da dama ka fito ka bayyana ra'ayoyinka. To amma musulmi shi ne yake ganin cewa a'a, idan fa musulmi bai zo ba kafiri ne zai zo ya ɗauka. To kamar yadda Malam Habibu Harun wafaqahu Allah ta'ala ya ba da amsa, ya ce eh to dama ai ta karan kanta demokradiyyar ta kafirai ce. To in an ce kafiri ya riƙe kafircin shi wannan, to ai shikenan dama. Ina fata an fahimta. Inda malamai suka ba da fatawar cewa a shiga shine fa idan da niyyar za a canza, idan da niyyar za a canza, za a canza. To wannan shine malamai suka ba da fatawa cewa wanda izo da niyyar zai canza to a je a kaɗa masa ƙuri'a. To in muka duba kuma dukkan waɗannan 'yan takara babu ɗaya daga cikinsu da ice in na zo na kai ga mulki to zan hana sujada ga sanda, zan cire tsari na demokradiyya, zan dawo da alƙur'anin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Da ita zan mulke ku, da ita za a riƙa hukunci. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu wani fitsararre ya zage shi, to ba ra'ayin jumhur za a duba ba, ba ainihin ra'ayin majority za a ɗauka kafin a yi mai hukunci ba, ko kuma kafin a nuna cewa bai dace ba. Yawa za mu duba abin da yake shimfiɗa ne a cikin littattafan musulunci mu zartar mai da hukuncinsa. Haka ma wanda isa ta, haka wanda izina da shauran ababen da suka shafi hukunce-hukunce. A Sheikh Al'allama Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala ya tattauna wannan shubuha ta masu dangwale. Masu dangwale suna ganin cewa idan ba a zo an yi dangwale an samar da shugaba ta hanyar dangwale ba, to suna ganin cewa kamar ba mu ba ma san ainihin shari'ar Allah ne. Shine a Sheikh Muhammad ibn Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala a cikin littafinsa mai suna Al-Islam wa Ta'addudiyyatul Hizbiyya a shafi na 37 zuwa na 38 yake cewa la yuqalu inna man la yushariku fil barlaman la yuhibbu qiyama dawlatil islam. La yuqalu inna man la yushariku fil barlaman la yuhibbu qiyama dawlatil islam. Malam yake cewa ba za a ce ga wanda yake cewa shi ba zai shiga, ba zai ainihin shigo a dama da shi a cikin parliament, ba zai zo ya zama ɗan majalisa ba, ko ba zai zo ya zama gwamna ba, ko ba zai zo ya zama mataimakin wakilai ko mai kaza ko mai kaza ba, ba za a ce da wanda ice ba zai shiga irin wannan sabga ba cewa fa baya son daular musulunci ta kafu. A Sheikh Muhammad bin Sa'id Raslan ya ce li'annahu yastahilu an yujada muslimun sadiqun yakrahu dawlatal islam. Yake cewa domin fa ai ba za ma a taɓa samun musulmi na gaskiya ina kyamar a samar da daular musulunci ba. Ya ce wa inna ma qala Allahu azza wa jalla hadha fil kuffar. Abin sani kadai Allah maɗaukaki ya faɗa haka ne akan kafirai, game da kafirai, kafirai ne su ne wanda suke kyamatar addinin Allah. Malam yake cewa fal kuffaru humul ladhina yakrahuna qiyama dawlatil islam. Ai kafirai su ne waɗanda suke kyamar kafuwar daular musulunci. Sai malam ya ce fa yastahilu an yujada muslimun sadiqun yakrahu dawlatal islam. Saboda haka abu ne wanda yake ba za ma iya samu ba kwata-kwata a samu wai ga musulmi kuma musulmin gaskiya wanda yake kyamar samar da daular musulunci ba. Malam ya ce qala jalla wa ala, Allah maɗaukaki ina cewa zalika bi annahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. A wannan ya kasance ne saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar, sai Allah maɗaukaki ya lalata ayyukansa, ya gurɓata ayyukansu. Suratu Muhammad ayata 9. Sai malam ya ce wala yuqalu, kuma ba za a ce ba kaifa tasiluna ila tahkimi shari'a, to ta yaya za ku samu damar kafa shari'a, wace hanya za ku bi ta kafa shari'a idza lam tushariku fil barlaman, idan ba ku zo kun shiga cikin parliaments ba. Malam ya ce walakin yuqal, sai dai abin da za mu ce shine hal sharaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama kuffar Quraish fi hukmihim hatta wasala ila tahkim shari'ati Rahman. Shin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fito ne ya haɗa manufa, Annabi sallama ya fito ne ya cakuɗi da kafiran Qurayshawa, shi ma ya fito ne an dama da shi a cikin hukunce-hukuncensu har isa mu damar hukunci da shari'ar Allah mai rahama. Sai malam ya ce hadha huwa lisanu sadiq, wannan fa shine harshe ainihin mai gaskiya li ahli littiba'i sadiq, ga ma'abota bi tafarkin Allah na gaskiya. Li'anna lisana halil Ahzab yaqul, domin harshen ma'abota ƙungiyoyi cewa ike inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi hukumatihim. A Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ishe halin 'yan ƙungiyoyin nan cewa yake ai lalle Allah ba zai canza abin da ke tare da Mutane ba na bala'i da yunwa da talauci da fatara da ciwon wuta da girgizar ƙasa da tsadar kayan masarufi da rashin amincin hanya da kidnappers, gani suke yi Allah fa ba zai canza abin da ke tare da mutane ba na waɗannan bala'o'i har sai in sun zo sun yi dangwale, sun canza shugabanninsu, sai sun canza hukumominsu. Malam yake cewa walidhalika tasabaqu ila al-kursai, saboda haka ne ma suka yi gaggawa, suka yi rige-rige zuwa ga kujeran mulki. A waccan siyasar ce da ta gabata har muka samu wani Alaramma daga cikin alarammominsu, shi ma ya fito ina son ya zama ɗan majalisa ne ko memba ko menene. To kaga wayannan ba su san hanyar da ake bi wurin samar da zaman lafiya a cikin al'umma ba. Samar da zaman lafiya, Allah ne yake samar da zaman lafiya. Idan kun canza halinku da kuke kai na saɓan Allah, sai Allah Maɗaukaki ya canza muku daga tsoro zuwa ga aminci. Malam yake cewa wallahu jalla wa ala yaqul, kuma shi Allah Maɗaukaki abin da yake cewa shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A lalle hakika Allah baya canza abin da ke tare da mutane har sai in su suka canza abin da ke tare da su. Allah ba zai canza ma mutane halin wahala zuwa halin sauƙi ba, ko halin ƙaƙanikayi, ko halin yunwa da fatara da rashin tsaro zuwa ga halin yalwa da arziki da zaman lafiya ba, har sai in sun tuba ga Allah, sun koma masu shirka sun daina, masu tsafi, masu guru, masu laya, masu ɗamara, masu tsimbirbira, masu bautawa Inyas, masu bautawa Jelani, masu bautawa Inyas, masu bauta ma Ɗahir Bauchi, masu bauta ma dukka gashi nan an samu a Najeriya. An samu wayanda suka zo suka yi sujada ga Ɗahir Bauchi a Najeriya. To amma duk da haka 'yan Najeriya suna ganin cewa a da wayannan za a samar da zaman lafiya. Kalla thumma kalla. Allah Maɗaukaki ya aje muku ƙa'ida, in kuna son ya gyara muku abin da ke tare da ku na ƙuna da raɗaɗi, dama jarabawa ce da Allah ya saukar. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wayannan bala'o'i da kuke gani ɗaya na bin ɗaya, ba a fita daga wannan ba a shiga wannan, na tsadar rayuwa ne da talauci da girgizar ƙasa da 'yan fashi da menene da menene, duka wa'annan bala'o'i da Allah Maɗaukaki ke saukarwa yana saukar da su ne saboda mutane su tsoraci Allah, su dawo su kaɗaita Allah da bauta, su ba tauhidi mahimmanci, su ragargaji shirka, su dawo cikin hayyacinsu, su gane cewa sun yi wa Allah laifi. To Allah Maɗaukaki shi kuma zai dawo musu da jin daɗi. Allah Maɗaukaki bai ce wai sai kun canza shugabanku ta hanyar dangwala ba. Allah bai ce muku haka ba. Abinda Allah ya ce shine in kun canza halinku. Shi yasa wannan ibadar ta change begins with tauhid, yawa, ko kuma change begins with me. Kaga with me ɗin nan, kai ɗin da kake saurare na ka fara canzawa, matarka ta canza, ‘ya'yanka ta canza, su canza, anguwa a canza, sai ka ga garin gaba ɗaya canji ina ta saukowa a hankali a hankali, ana tuba zuwa ga Allah, ana gyara ayyuka, ana yin tauhidi, ana bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana barin shirka da bid'a, ana kyautata ma makwabta, ana kyautata ma iyali, ana yin ababen da suke Allah maɗaukaki ina so. Idan azumi ya zo a yi, idan zakka ta zo a fitar da ita, a daina baƙin ciki, a daina hassada, a daina cakuɗeɗeniya da arna cikin kwamacalarsu. Yanzu arne ya yanka alade zai ci, baka sa hannu ka ci ba. To sai arne ya ɗauko demokradiyya ya ce zai ci, nan ma sai ka cire hannunka. Malamai suka ce sai dai in ka zo da nufin in ka hau ka tumɓuke wannan tsari na arna ka kawo musulunci, to malaman nan gaba ɗaya na musulunci suka ce kana iya shiga. Kar ku riƙa la'akari da maganganun wayancan malaman da suke cewa dole dole sai ka zo ka zaɓi wani, bal suke ganin cewa ma in ka zaɓi wani kaman ka fita daga musulunci ne. To kaga wayannan malaman ba nufatar ku suke da alkhairi ba, saboda su sun sani su suka kawo ɗan takarar da aka zaɓa kuma aka zaɓa har aka kai yanzu.
Suna ganin cewa canjin suka kawo muku. To gashi nan yanzu sun daga cikinsu ne ma aka samu wani mai ɗebabba albarka, Allah, astaghfirullah, aka samu wani wanda yake mai magana mai ɗoyi, yake cewa wai shugaban ƙasa anya ba mahaifiyarsa ba bakin uwa bane a tare da shi. To a lokacin da yanzu kuma sai a samu wannan saboda bai da kunya ya zo ya ce wa mutane ga wanda za a zaɓa. Ai ya kamata ka samu hankali, wannan furfurar da ke haɓaka ya kamata in baka samu darasi a cikin duniya ba, haɓan nan taka ta wannan furfurar taka ita kaɗai darasi ce. Yanzu tsakaninka da Allah, ka ga mulkin wane, ka ga mulkin wane, ka ga na wane, ka ga na wane, ka ga na wane, duka gaba ɗaya abin ya gyaru ko ƙara taɓarɓarewa yake yi? Eh, ya gyaru ko ƙara taɓarɓarewa yake yi? Kaga bai gyaru ba. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka, ka ɗauko alƙur'anin nan da kake cewa kana tafsirin shi a Ramadan, ka fara koyan tafsirin shi a kan turba ta magabata, ka gane ma'anonin alƙur'ani, ka gane cewa fa dangwalan nan ba shine zai kawo muku wani canji ba, ka gane cewa an dangwala wa Tinubu ko an dangwala wa Atiku wannan ba shi zai fitar da mutum daga musulunci ba. Ya kamata ka gane wannan. To amma mutum ya riga ya sha giyar ƙungiyanci da demokaradiyya da dangwale ya saba da yi, to ba zai iya gane wannan karatu ba. To shi yasa muka karanta wannan magana ta Sheikh Muhammad Ibn Sa'id Raslan, Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alkhairi, yana nan a raye a cikin Misra, a galibi ma duk an san shi. Sheikh Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala yana da sharhohi na littattafan tauhidi da littattafan fiqhu da sira da maganganu akan irin ƙungiyoyin nan na zamani masu raba mutane da turba ta annabta. Yana da rubuce-rubuce, wallafe-wallafe da mahadarori da wa'azuzzuka da ma huɗubobi na Juma'a da na Idi. Allah Maɗaukaki ya saka mashi da alkhairi, ya karɓi rayuwarsa da tamu gabaki ɗaya akan sunna, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Saboda haka idan muka ce kar a shiga, ba muna nufin cewa ba ma san a kafa shari'ar Allah bane. A'a, muna son a kafa shari'ar Allah. Ita kuma shari'ar Allah ba ta kafuwa sai akan turba ta annabta. Shari'ar Allah tsaftatacciya ce, Allah Maɗaukaki kuma baya son abu sai tsaftatacce. Saboda haka ba za a bi wata hanya ba wacce take ba hanya ce ta annabawa ba domin tabbatar da shari'ar Allah. Dole sai an bi turba ta annabta, wanda kuma shine karantarwa da wa'azantarwa da raddoji ga mukhalifai da kama hannun mushrikai da nuna wa mutane asalin addinin Allah. To daga nan Allah Maɗaukaki sai ya tantance, ya ga wanda ya dace ya bai wa mulki a cikin al'umma sai ya damƙa masa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya yi ga annabawansa. Kaga annabawa ba zuwa suka yi gwamutsi, suka yi ƙato bayan ƙato ba. A'a, ibada suka tabbatar, suka tabbatar wa Allah ibada, tauhidin ibada suka tabbatar masa, suka ci gaba da da'awa. To Allah shi yake lura da su, yake ba su kariya. Babu wanda ya ce to ai saboda ba su shiga an dama da su ba an hana su sallah, ko kuma an hana su azumi, ko an hana su al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko an hana su hijira in ta kama, wannan babu shi gaba ɗaya. Saboda haka wannan shubha ce kawai wacce ma'abuta dangwale suke kawowa, kuma mun riga mun ba da ansa akan ta insha Allah ta'ala. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya zaɓa mana shugabanni na alkhairi, Allah ka sabbaba sababi na alkhairi da zai hambarar da demokaradiyya, wannan ɗagutanci, ya tabbatar kuma da addininka na musulunci ya zama shine wa kalimatullahi hiya al-ulya, wallahu azizun hakim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.